Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Kashi na 14 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da Yusra ta samu cikin Hanna, ta sha wuya sosai don komai ba ta iyawa. Ƙanwar Adam Hauwa ita take mata gyaran ɗaki da wanki. Lokacin da cikin ya tsufa, Adam ya gama shirinsa dan adashi ya shiga. Ya ba ta kuɗi akan ta je ta siyi kayan bebi. Ina tana ji ta amshi kuɗin ta ba Hadiza ta je ta siyo kayan da ranta ya yi mata. A wulakance, ko da Adam ya gani ya san wallahi ba duka kuɗin Hadiza ta kashe ba, amma ya ba Yusra kuɗi. Ya ce in ya samu wani kuɗin zai ba ta a ɓoye sai ta ƙaro wasu. Har dai ta haihu ba a ƙaro kaya ba. Ta sami yarinya mace kyakkyawa, Inna ta ce ta samu takwara. Yusra ta zo sanya sunan mahaifiyarta, amma dole ta yi haƙuri aka sanya Inna. Hannatu suna kiranta da Hanna. Bayan an yi suna ta so ta koma gida wanka, Inna ta ce ina ba inda za ta je. Haka dole ta yi wanka a gida, duk wani kayan daɗi na masu jego kama daga tsire, kayan tibalango, duk da ina ake cin su. Dan ɗaukar Yusra ta maida ta ɗakin ta, anan ta zaman jego har sai da ta yi 40 kafin ta koma a ɗakin ta. Haka suka ci gaba da rayuwa da daɗi ba daɗi. Umma kuwa shagon su Nazifi jarin ta amsa ta yi wa Yusra kayan gara na haihuwa. Da haka kasuwancin ya lalace, suka rufe shagon, sai dai su fita kasuwa su yi aikin da ko. Ita kuma tana sai da kayan miya, da haka suka samu suna rufa kansa asiri. Bayan shekara ɗaya Yusra ta samu ciki, sai dai ta yi ɓarin shi saboda ya lalace a ciki. Bayan wannan sai da ta kuma yin ɓari uku kafin na huɗu ne cikin ya zauna. Da lokacin haihuwa ya aka yi mata CS saboda ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Yaron ya yi girma. Aka ciro mata yaro namiji, lokacin suna aka sanya mai sunan baba. Yusra har kuka ta saboda ta so a sanya masa sunan mahaifinta saboda ta ci burin haka. Tunda na farko an sa sunan Inna. Amma haka Inna ta dage dole sai dai a sanya sunan baba. In ta kuma wata haihuwa a yi wa Umma takwara. Dole ta yi haƙuri aka sanya mishi Dahiru, suna kiran shi da Najib. A hankali zaman gidan ya soma damun Yusra, don har lokacin Inna ta ki bari ta girki da kanta, sai dai su girka su ba su. Da yake ta yi hankali sosai sai ta gane zaman kunci yanzu take yi a gidan, bata da wani yanci, don bata isa ta abin da ranta ke so ba sai dai wanda Inna ke so. Ko ta kai wa Umma korafi sai dai ta bata haƙuri ta ce komai zai wuce wata rana sai labari. Hatta Adam shi ma ya gaji da zaman gidan. Hakuri kawai yake yi don bayan da zai yi saboda yana so su rabu lafiya. Addu'a ya dinga yi Allah ya fito mishi da wani aikin da zai raba su da gidan. Bayan wani lokaci Adam yana duba wata newspaper ya ga kamfanin POL suna neman ma'aikata. Cikin sauri ya tafi ya tura CV ɗinsa ta email address da suka bayar. A satin sai ga sun kira shi a waya interview a Kaduna. Ba ƙaramin farin ciki ba saboda wannan ne karo na farko da ya taɓa tura CV ɗinsa aka kira shi interview. Ko da ya gaya wa iyayen sun yi farin ciki suka mishi da ranar Alhamis ya tafi Kaduna saboda a ranar Friday ne za a yi musu interview. Adam a masallacin kamfani ya kwana, da sassafe ya daka sammako domin so yake ya je a farko-farko. Kamar wani ma'aikacin banki haka ya shiga cikin wajen da za a yi musu interview. Ba jimawa Munir ya zo wajen aka fara yi musu, har layi ya zo kan Adam ya shiga aka yi mishi. Da ya fito aka ce ya tsaya ya jira. Jin hakan ya tabbatar masa da ya samu aikin, cikin farin ciki ya zauna yana jira saboda ya ga da yawa in sun fito tafiya suke, amma shi an ce ya jira. Wajen 12:30 aka ce ya shiga ciki. Yana shiga ya samu waje ya zauna har aka tabbatar masa da an ɗauke shi aiki saboda sun yaba da kwalin da kuma iliminsa. Sai dai a marketing zai fara. Ya murna tare da musu godiya, da zai tafi suka ba shi 200,000 akan ya siyi kaya da zai riƙa zuwa aiki. Sannan ya kama gidan da zai zauna saboda sun ga daga Kano ya zo, sannan suna so a ranar Monday ya fara zuwa aiki. Adam ne ya dinga musu godiya kamar zai kwanta musu har da guntun hawaye. Bai taɓa zaton a lokaci guda zai samu wannan nasarar ba. Haka ya koma a Kano cike da tsantsan farin ciki. Adam yana isa gida sanar da su kyakkyawan labari, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba. Musamman Yusra da take ganin za ta bar gidan ta samu cikakken yanci. Suka mishi addu'a da fatan alkhairi. Tun daga lokacin Adam ya soma shiri ya shiga kasuwa ya soma siyayyar kaya. Ya ce Yusra ta fara haɗa kayansu, yana so in ya tafi ya fara gani yadda aikin sa yakan kama. Yana yin mako 2 Zai kama musu haya saboda yana so yana dawowa su tafi tare. Yusra ba ƙaramin daɗi lamarin ya bata ba. Ina kuwa cewa ta ya bari ya shekara tukunna ya san yadda garin yake sai ya koma da Yusra. Adam ya nuna rashin amincewarsa, ya fake da in ya ce ba zai tafi da ita ba kuɗin albashinsa a siyan abinci zai ƙare. Dole ta haƙura. Yusra da mata ya niyyar ta mata bore akan bata yarda ba, sai kuma Adam ya saurin tare mata. Ranar Monday yana yi, Adam ya kama hanyar Kaduna, motar sassafe ya bi. Kafin 8:30 ya kai. A ranar ya fara aiki a ma'aikatar wacce ta zame masa hanyar arzikin sa. Adam ya kwantar da kai sosai, ba ƙaramin girmama Munir da ke yi ba. Yana bin shi sau da kafa. Wani lokacin Munir ya fito zai tafi gida, Adam yana ganin shi zai je da gudu ya amshi abin da ke hannunsa ya raka shi har mota, yana wani sunkuyar da kai. Wannan ya sa Munir ya ja shi sosai a jiki saboda rayuwarsa yana son fadanci. Yana so ana girmama shi, hakan ke sa yake jin cewa shi wani ne. Shi yasa ya zama yana yawan yi wa Adam alkhairi. Adam ko yana matuƙar ganin kirkinsa sosai, shi yasa yake ƙara shige masa dan ya riƙa samun kuɗin kashewa kafin wata ya ƙare a biya shi albashi. Kamar yadda ya tsara a cewar zai ɗauko Yusra bayan sati 2 haka ya faru, saboda ya sami mai gadin wajen aikinsa ya nema mishi haya a hayin ɗanmani, ciki da falo da bayi da kicin, a cikin kuɗin 100,000. Haka Adam ya biya shirya ya tafi Kano. Kwana ɗaya washe gari suka kamo hanyar Kaduna da tarkacen kayan su. Bayan ya yi wa iyayen shi alkhairi, ya ba baba 10,000, inna 5,000, sai umma 7,000, saboda ya san halin da suke ciki. Suka yi sallama da su har suna kuka. Ina ta so ta bi su daga waje, amma Adam ya ce su bari nan gaba sai su zo. Daga shi sai ita da yaran suka wuce Kaduna, babu yan rakiya. Suna isa aka sauke musu kayan, suka fara shirya ɗakin. Sai da suka kammala kafin suka samu zama. Adam ya fita ya siyo musu abinci suka ci suka kwashi kafin suka rama sallolin da ake bin su. Uwar ɗaka ne kaɗai yake da kaya, falo kuwa ledar kafir ne kaɗai a shimfiɗe, ba kujeru. A hankali suka fara sabuwar rayuwa cikin nutsuwa da wadata, saboda gabaki ɗaya masu ta sauya, suna cin abinci mai kyau. Da yake Adam akwai son cin kayan daɗi, nan da nan suka sauya suka fara mai da jikinsu. Bayan shekara 2 Adam ya sauya musu gidan haya, ya sama musu a cikin unguwar hayin banki Nasfat, wanda yake da 2 bedroom gaban ɗaki a kowane ɗaki, sannan da kicin a falo. Ya siya wa Yusra kujeru, sannan ya bata 50,000 ta siyi kayan kicin. A hankali rayuwarsu ta dawo gwanin burgewa. Sun sanya Sanna a makaranta mai kyau, boko da islamiyya. Adam ya sanya Yusra yin allurar planning. A cewar sa yara biyu sun ishe su, ko da za ta ƙara haihuwa sai nan gaba. Lokacin ya ƙara samun kuɗi sosai saboda a ganin shi rayuwar sai da plan. Ita kuma ta amince saboda soyayya, sannan bata fiye son hidimar yara ba. Biyan ma da kyar take kokartawa. A wannan lokacin ne ta so koma makaranta, amma Adam ya hana, ya ce zai bata kuɗi ta yi business. Da ya bata kuɗin ta soma saro kaya daga Kano tana saidawa. A hankali mutanen unguwa suka gane ta, wanda da ribar da take samu duk ta mai da kayan kicin ɗinta, ta gyara ɗakinta sosai. Sannan lokaci zuwa lokaci ta nema ummanta aike, kuma in sun tashi zuwa hutu Kano ba ƙaramin abu take kai wa ummanta ba, don ta san suna cikin buƙatar taimako. Ƙwazon Adam da biyayyar da yake wa Munir yasa ya samu ƙarin girma har ya kai matakin zama a kanta. Ya samu ƙarin albashi mai tsoka, wanda a wannan lokacin ne sai mashin roba-roba yana zuwa aiki da shi. Da yake hidimomi sun yi mishi yawa, ga nasu ga kuma iyayensa, shi yasa bai tara kuɗi ba. Da ya same su suke kashe su a hidimomin su na yau da kullum. Haka rayuwar ta riƙa tafiya, aka shafe lokaci mai tsawo. Adam ya cika shekara 5 da fara aiki a nan ma'aikatar, wanda a lokacin kamfani ya shirya gagarumin taro domin a ba da kyaututtuka ga jajirtattun ma'aikata da kuma ƙarin girma. Babban hotel Munir ya sa aka kama shi duka, wanda suka yi gayyan manyan hamshakan masu hannu da shuni da abokan harkar su. Sun kama waje ne tun safe har wayewar gari saboda taro ne na gaba ɗaya ma'aikatan kamfanin, kuma kowa an ba shi damar ya zo da iyalansa ko budurwarsa. An ba kowa ɗaki a hotel da za su kwana. Wannan shine karo na farko da za a yi taro da mata a wajen. Tunda Adam ya sanar da Yusra take zumuɗi, dama bata taɓa zuwa kamfanin su ba. Duk da taron ba a wajen za a yi ba, a hotel ne. Da ranar taron ya ta shirya cikin sabon ɗinkin las, doguwar riga. Ta kwalliya sosai, ta sanya fashin sarƙa da ɗan kunna da abin hannu, ta feshe jiki da turare. Bayan ta shafa humra Ta ɗauri mai kyau, ta yafa mayafi a saman kai, ta yi kyau sosai har sai da Adam ya dinga ɗaukar ta a hoto, ya ce haka yake so ta fita kowa ya yaba da ita. Domin taro ne na manyan mutane. Yana so ita ma ta kece ni. A yanda aka ganta a riga ba shi girma, domin ya san Yusra ba baya ba wajen kyau. Matar fita kunya ce. Shi ma haka ya baza shadda ashkala ta sha aiki. Ya sanya hula da takalmi da agogo, ya feshe jiki da turare. Ya yi matuƙar kyau, gabaki ɗaya sun zama sai ka ce sabon aure ko wanda ake shagalin bikin su. Suka tura yara ɓangaren maman Fati domin taro ne na dare, kar su je da su su yi musu bacci. Na haka ba sa so su yi musu cikas. Suka rufe ɗaki suka fita, Nafif suka tafi don ya ce ba zai ɗauki mashin ɗinsa ba. Bayan sun isa hotel ɗin, harabar wajen cike da mutane a zazzaune, maza da mata. Ana ta ciye-ciye don ba fara musabbabin taron ba. Adam ne ya isa wajen su Adnan suka gaisa, sai ya waiga yana gabatar musu da Yusra. Duk suka gaisa suna jinjina a irin zugegiyar matar da Adam ke aure. Sai ga Yunus ya zo wajen yana magana da Adnan. Bayan sun gama magana, Adam ya mika wa Yunus hannu suka gaisa, yana cewa yanzu ake ganin ka? To ga ya ce in ka zo ka je, kuma ya kamata dama ka je ku kashi gaisuwa. Yana cikin hotel ɗaki na sama mai namba 112. Adam ya ce an gama, sai ya juya gaisuwa yana cewa mu je yau da ki ga oga kwata-kwata. Ta murmushi ta bi bayansa suka shiga ciki har ɗakin da Munir yake. Ya kwankwasa aka ce ya shiga. Ya buɗe ƙofar ya shiga da sallama, Yusra tana biye da shi a baya. Suka same shi akan kujera yana danne-danne a waya. Yunus ne ya rusuna yana dunkule hannu ya nuna masa babban yatsa. Ɗanka ya daɗe, barka da wuta, ga madam mun zo mu kwashi gaisuwa. Sai a lokacin Munir ya ɗago kai ya kalla Adam fuska sake, sannan ya kai kallon shi ga Yusra. Nan take ya ji gaban shi ya mugun faɗuwa, ya sauke kafarsa da ya ɗora ɗaya kan ɗaya a ƙasa. Ya gyara zama ya nuna mishi kujerar da ke kallon tasa. Ya ce su zauna. Suna zama Yusra ta ɗago kai tana kallon shi cikin sanyin murya, don gabaki ɗayan da ta ga mijinta yana wani girmama shi sai ya sa ta jawo shi. Ina yini, ya aiki, ya taro, to Allah ya sanya alkhairi. Ta jera mashi gaisuwar haɗe kamar wacce aka yi wa dole. Tunda ya ji muryarta sai da ya ji wani irin gabansa ya faɗi. Ya dago yana kallon ta. Kanta sunkuye ya amsa da cewa madam, wannan irin gaisuwa sai ka ce an yi miki dole. Kya bari mu gaisa na tsamana Adamu, ko baka sanar da ita wane ne ni ba. Ta sani yalla ba ya mata haƙuri, ita haka take, ba mai cika son magana ba ce. Shi yasa ta haɗe maka gaisuwar. To madalla, za ku iya tafiya. Adam ya godiya sannan suka miƙe suka fita. Munir ne ya bi bayanta da kallo har suka rufe ƙofar. Gabaki ɗaya shi fa ƙaunar Yusra yake ji ta kama shi cikin ƙanƙanin lokaci, yana jin kwata-kwata ma yana jin fa in bai kwanta da wannan yarinyar ba to fa ba zai taɓa samun sukuni ba. Ƙarfe 9 aka ce za a yi, sai ya sauri ya duba agogon waya sai ya ga ƙarfe 7:40, akwai sauran lokaci. Ya tunanin ko ya kira wata bebinsa ne. Ya dan je ya dan huta kafin lokacin ya ko damuwar da ya ji akan Yusra za ta gushe mishi. Sai kuma ya ji gaskiya shi ba ma ya son ya kira wata, shi kawai Yusra yake so. Miƙewa ya tsaye so mazagaye a ɗakin yana kai komo. A duk duniya PA ɗinsa ne kaɗai wanda yake suke yi su rufe tare, shi kaɗai ya san halinsa daga A zuwa Z. Shi ne kaɗai zai iya neman shawara a wajensa, don haka ya ɗaga waya ya kira shi. Minti kaɗan sai gashi ya zo ya zauna, shi ma Munir ya koma kujerar da yake kai. Ya zauna ya kalli Yunus cikin damuwa ya ce, gaskiya ina buƙatar kasance da mace kafin lokacin taron nan yayi. Lallaɓai ne. Yunus ne ya ce, yallaɓai, wace ce za a kira maka ta zo yanzu ta share maka damuwar da ke damunka? Matar Adam nake so, ita kaɗai nake so a yanzu. A zabure Yunus ya miƙe yana zaro ido ya ma kasa magana. Munir ya ci gaba da cewa wallahi ita kaɗai nake muradi, tunda na tozali da ita na kamu da tsananin santa. Idan ban same ta ba tabbas za a samu babban matsala a taron nan. Dan ba zan iya tabuga komai ba, kuma ka san in na ne babu ban samu ba sai na yi ciwo na yi jinyarsa na wani lokaci. Ba na son abin da zai sa taron ne ya lalace, saboda ka san muna da makiya sai su yi mana dariya. Kawai ka samo min hanyar mafita yanzu yanzu nan ka kuwa. Yunus ne ya sauke ajiyar zuciya. Ya koma ya zauna yana cizon leɓarsa tare da zurfafa tunaninsa, sai da ya ɗauki minti 8 haka kafin ya nisa ya ce, abu ɗaya zuwa biyu nake tunani.
Ka san yadda Adam yake son aikin nan nasa, ina ganin da shi za ka yi amfani ka samu cikar muradinka. Haka ne, amma kana ganin in ya sanya hakan ba zai sa na tozarta ba, saboda ba mu san irin yadda yake son matarsa ba. Yallaɓai, Adam fa na sha yin hira da shi, kullum damuwarsa yadda zai yi kuɗi yake hange. Yana mugun son rayuwa, ya gan shi a babban matsayi, ina ganin wannan hanyar zaka bi mashi. Munir ne ya dafe kansa da hannu bibiye nazarin yana nazari tunanin Yunus na minti 3, sai ya dago yana murmushi. Kira min shi a waya ya zo. Yunus ne ya duba namba Adam ya danna mashi kira. Yana ɗauka ya ce ka zo oga yana kiranka. Sai ya kashe wayar. Cikin sauri Adam ya bai Yusra zaune a kujera tare da wasu abokan aikinsa da suka zo da matan su biyu suna hira. Da sassarfa ya zo cikin ɗakin ya samu waje ya zauna yana cewa yalla bai gani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.